Arainahu da dala abi da mun ka nuna ma Ibrahim bacewar babansa wa qaumihi da mutanansa. Haka na nuri Ibrahim malakutus samawati, muke nuna ma Ibrahimu wato abin nan abubuwan mulkin Allah na cikin sammai wal ardi kuma da na ƙasa, liyastadilla ala wahdaniyatina, don shi hujja da su akan wato Allah ɗaya adda iko. Wali yakuna min al kuma don ya zan cikin masu yaqini biha, ya zan masu imani da cewa wato ikon Allah shi ɗaya riƙe da komi. Wa jumlatu wa kaza wa ma ba'daha itiradun wa adafun ala ma qalu. Kun gane? Falamma janna.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Kun gani, dan mutum na girmama ubansa, in ya ga ya karkace ya ƙyale, to ba girmama shi ba, alcutar shi yayi. Wajibi ne ka gaya masa gaskiya don ya komo. In ya haukace, kana bari ya faɗo daga bene ne?
Allah ya ta mala, ai mutanen yanzu ana gaya musu gaskiya, ‘ya'yan suna gaya musu gaskiya, yau sai suna kafirta su.
Eh, haka ne. Abin da kake yi baba kahirci ne, ga gaskiya.
To ai ga shi a Alƙur'ani, amma ba su yarda ba, sun ce wai ‘ya'yan nan suna kafirta su.
Shi yanzu bari mu kare, baban Ibrahim ya yarda.
Kuma sun karanta a
Falamma janna alaihi lailu, lokacin da dare ya ruhe shi, shi Ibrahim, ra'a kawkaban, sai ya ga tauraro ya bayyana wanda yake wani wasu na girmama shi, wato Zahara. Qala liqaumi, ya ce mutanansa, ala iradati hidayatin, don ya shiryar da su, ba wai ya yarda wannan tauraro shi aran abin bautawa ba. Li yadullahum ala butlani mutaqaddatihim, don ya nuna musu bacin aqidar su, wato imanin su, liyuminu, don su yi imani, ala tariqi man yasif khazmahu, wato kamar mutum na son ya shiryar da abokin husuma, ya ce to taho, ni na yi kure, abin nan da ni faɗa kure ne, taho mu yi bincike. Kaga ai ya fi sauƙi. Kun gane ko? Aliman bi butlani, ya san abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Sun mai yunkiru alaihi, bayan haka nan in an kai bincike ce ashe ka gari ba ni ma na yi kure, ga yadda yake. Fa yubtiluhu bil hujjati, ya bata wannan kure da hujja, ya ce gashi ashe ni ma na yi kuskure. Sai ya ce haza rabbi, ya ce matauraron, to wannan shine abin bautawa ta kamar yadda kuke cewa kuma kuna bauta masa. Falama afala, sai lokacin ana nan shike da tauraro ta faɗi. Qala la uhibbul afilin, ni ban so masu faɗuwa, mai faɗuwa. Ya hito sannan ya faɗi, ya nuna kenan ba Allah ba ne, ba abin bautawa ba ne. Fa in takhatum arbaban ko an walan nane ana ittikhad arbaban, attakhadhum arbaban, wato ban yarda kenan abin ban son in riƙi masu masu bacewa su zan arbaban abin bautawa ba. Li'anna rabba la yajuzu alaihi falam yanja fihim zalika, amma wannan ba su yarda ba da farko. Kun gane ko? Sai a bai dai gane ba ne. Falamar alqamara.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
To falamar alqamara, lokacin da ya ga wata bazigan ya bayyana, wato da haske. Qala lahum, sai ya ce ma mutanensa, hadha rabbi, to wannan shine Ubangiji na kamar yadda kuke cewa. Falamma afal, lokacin da shi ma watan ya faɗi, qala la illam yahdini rabbi, to lalle in Ubangiji na na ƙwarai bai shiryar da ni ba, yumbi ko yuthbituni ala huda, bai shiryar da ni ya tabbatar da ni akan shirya ba, la akunanna min alqawmi dhalin, lalle ina zama cikin mutane batattu. Wato kenan ya ce babansa da waɗannan mataimakansa duk batattu ne. Wannan ta'aridun liqaumihi bi annahum ala dalil, ya nuna kenan mutanensa akan suna akan bata. Falam yanja fihim zalika, duk da haka dai yanzu bai ci nasara ba. Falamma ra'al shamsa.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي.
Ya mai sheshin namiji litazkiri khabar, domin shamsu mace ce. Yace wannan shine Ubangiji na, hadha akbar, kuma wannan yafi daga sauran taurarin da nace abin nan su ne Ubangiji na. Qala al-Ghazali sa'atu shamsi 120 sana, wato kenan fadinta, wato da an abin nan da za a ce a gewaye ta irin gewaye duniya, to shekara 120 za a yi. Laudara alami huwaril arli, wato da mutum zai gewaya a kanta. Fa yawmun wahidun wa laylatun wahida lil ardi, wato yini guda da dare guda tusawi 120 sana. Wato da mutum na iya kewaye duniya cikin ɗaya rana, yini da dare, to ba zai iya kewaye rana ba sai cikin shekara 100 da abin da 20. Wallahu alam. Wa kawkabu shamsi akbaru naf'an wa daw'an, ya fi amfani domin kun ga zafi sannan ga haske. Falamma afala, lokacin da rana ta faɗi, gaba ta faɗi ta ɓace, kazalika ko qawiyat alaihim, ni bari'un mimma tushrikun, ni barantacce ne daga abin da kuke gama wani da Allah da shi, min al-asnam, na gumakan da kuke bauta kuke gamawa da Allah, wal ajramil muhdasa, daga jikunkunna sababbi, al muhtajati ila muhdithin, wanda yake suna buƙatar su ma ga wanda ya yi su, ba ni bauta musu. Fa qalu lahu ma ta'budu, sai sun kace to kai me kake bauta ma? Qala inni wajjahtu.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
To da sun ka tambaye shi me kake bauta ma, to sai ya ce inni wajjahtu wace na karkatar da huskata, na niyya nihi da abin nan huskata bi ibadati, na niyya don bautawa ta lillazi fatara samawati wal ardi, ga wanda yake ya halitta samai da ƙasa. Wa min jumlati khalqihi ma'budatukum ash-shamsu, wato cikin abubuwan da ya halitta shi Ubangiji na, abubuwan da kuke bauta ma rana da wata da taurari. Kun gane ko? Hanifan, ina mai karkata daga ƙarya zuwa gaskiya, ma ila Qayyim, na karkata zuwa ga addini wanda daidai, shine bauta ma wanda ya halitta abin nan abubuwan da kuke bauta ma. Wa ma ana min mushrikin bi, kun ba ni cikin masu hada wani da shi, wato kenan ban cikin ku. Wa hajahu qaumu.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
Wa hajjahu qaumu, sai mutanen sun ka dora jayayya da shi, ai jadaluhu fi dinihi, sun ka dora jayayya, kai ka taho da sabon addini, ka bar abubuwan da ubanninka ke bauta ma. Wa haddaduhu bil asnam, sun ka bashi tsoro, gumaka nan za su kashe ka, an tusibahum bi su'in in tarakaha, har in ka bari za su same ka da wata cuta. Qala, sai ya ce atuhajjuni fillah, za ku dora jayayya da ni ga kadaitawa Allah da nake yi, wa qad hadani, alhali ya shirye da ni ilaiha zuwa ga bauta masa. Wala akhafu ma tushrikuna bihi, abin nan da kuke haɗawa da Allah, kun ɗauke su abin bautawar ku, to ni ban tsoron su. Min al-asna an tusibani bi su'in, ban tsoron same ni da wani abu, li adami qudratiha ala shay'in, don ba su yin komai, kamar a ce waliyai za su kama shi. Illa an yasha rabbi shay'an, sai dai in Ubangiji na so wani abu ya same ni, wannan shi ya abin nan, ay yusibuni wa yakunu, wannan sai ya auku.
Wa sai rabbi kullu shay'in ilman, kuma Ubangiji na ya yalwaci komi ga ilmin sa ya yalwaci komi, ai ya san komi, alimahu, wato ai wa sai ilmuhu kullu shay'in, ilmin sa ya yalwaci komi, wa ahada bi, kuma ilmin sa ya kewaye komi. Afala tazakkarun, shin ba ku wa astuwa? Wa hadha fatu'minu abin fatu'minuna, ku imani, ba ku iya ganewa? Yana ce wa mutanensa, babansa na ciki. Fito ci gaba. Wa kaifa?
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا، فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
To ya ci gaba da yi musu dai bayani. Wa kaifa akhafu ma ashraktum, ya zan ji tsoron abin da kun ka hada Allah da shi? Wa hiya la tadur, alhali su gumakan nan ba su iya cutar da komi, wala tanfa, ba su amfanin komi, ya zan yi tsoron su? Wala takhafuna antum min ku da ke hada wani da Allah ba ku tsoron Allah. Annakum asharakatum billahi, domin kun hada wani da Allah fil ibadati, ga ibada, ai ku ya kamata ku ji tsoro. Kun hada shi da malamin zulbi alaikum sultana, kun yi abin da bai saukar muku wata hujja ba ga bauta masa. Ai hujjatun wa burhanan, wa huwa alqadir ala kulli shay'in, shi amma iko ga komai, bai saukar muku wata hujja ba, ille kawai dai kun iske ubannin ku na yi, kun yi ta yi. Fa ayyul fariqaina haqqu bil amn. To yanzu da ni da ku mun zan jama'a biyu, ku daban ni daban. To cikin jama'an nan biyu, da ni da ku, wane ne ya cancanta da imani? Wanda ya dogara da Allah ya cancanta da zama lafiya? Nan ba imani ba, aminci. Wane ne ya cancanta da aminci? Ni da wanda yake ina tare da mai halitta, komi ga hannunsa yake, ko ku da ke bauta mu banza? In kuntum ta'lamun, in kun zan kun sani ko manil ahqqu bihi, wane ne ya cancanta da aminci? Ai wa huwa ko ai wa huwa nahnu, shin mu? Fattabi'uhu, wato saboda haka ku bi shi. Qala ta'ala, sai Allah ya ce, wato mu mun kai aminci kenan, saboda haka ku komo ku bi shi don ku zan cikin amincin nan. To ci gaba.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
To allazina amanu, wannan sun kai imani da Allah na ƙwarai, walam yalbisu imanuhum bi zulmin, ba su garwaya imanin su da wani zalunci na bauta ma wasu gumaka ba, kamar yadda yake cikin abin nan, cikin Bukhari da Muslim. Ulaika lahumul amn, to waɗannan su a cikin lafiya lau, sun tsira daga azaba, wa hum muhtadun, kuma su a shiryayyu. Saboda haka in kuna son ku zan cikin aminci, ku komo gare shi kadai. Wa tilka, wato na iyakar.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه، نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم.
To kun gani kenan, wanda ya gane tauhidi ya don babansa na karkatacce, ya taho yana ta lallashinsa, yana ta abin da ya koma yana yi don wai ya zauna lafiya da babansa, to ya cuci babansa, bai yi abin nan, bai yi birru ba.
Ya ƙyale baban.
Ya bar, ya ƙyale baba a cikin wannan bata. Wa tilka hujjatuna, wato wannan ita ce hujjar mu, allati ihtajja biha Ibrahim, wanda yake Ibrahim ya hujja da ita, ala wahdaniyati Allah, ga kadaita Allah, min ko min menene ufulil kawakib, na faduwar taurari, wa ma ba'dahu, da abin da an ka ambata bayansa. Kun gane ko? Wal khabar, da sauran labari. Ataina Ibrahim, wannan hujja mun ba Ibrahimu ita, mun taho mai da ita, ai arsalnahu lahu.
Tace tilka mubtada.
Eh.
Tace wal khabar ataina.
Ataina, haka ne. A wa tilka mubtada, haka ne. Hujjatuna, tilka hujjatuna, wannan ita ce hujjan mu. Atainaha Ibrahim, mun bayar da ita ga Ibrahim. Ai arsalnahu laha, mun shiryar da shi gare ta. Hujjatan, ta zan hujja gare shi, ta zan hujja ala qaumi, bisa ga mutanensa. Narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaukaka wanda muke so da darajoji, ko da yaro ne akan waɗanda baya, bisa ga waɗanda ubanni gare shi.
Kun gane ko? Wato abin nan ilmi da hikima shine abin nan. Inna rabbaka hakimun, kuma Ubangijinka ya Muhammad mai hikima ne fi sunnihi ga aikinsa, alimu masani ne bi khalqi ga halittar shi. Kun gane? Allah ya taimake mu. In mutum ya ga babansa ya karkace, to sai ya ta hanya mai sauƙi ya ta jan hankalinsa har ya gane. In ba haka nan ba ya cuci kansa, ya cuci babansa.
Sayyidina Ibrahim lokacin da yake wa mahaifinsa da mutanensa wannan wa'azi, yana yaro ko ya balaga?
To, annabawa ana aiko su da shekara 40. Ka gane? Amma kuma annabawa ko da suna yara ƙwararru ne, ba su bauta ma gumaka.
To da yawa ban cika gane fassarar wurin nan ba saboda kasancewar maganganun da ya yi suna ɗan rikita wanda bai sani ba. Dan lokacin da ya waɗannan maganganu cewa su haza rabbi da sauransu, ya nuna jawo hankali.
To ai ba ya ce
To amma jawo hankalin nan a wani hali?
yana abin yana annabi.
Alhamdulillah.
Wato yana jawo hankalinsu ne abin cikin natsuwa.
Alhamdulillah.
Amma kuma sai can a ƙarshe in an zo ana maganan tashin kiyama, sai a ce da waɗannan dalilai yana cewa yana ba zai je ya yi magana batun ceto ba. A batun a zo a hisabi.
A'a, ba shi ba wannan Allah ba da yake cewa ba zai tafi ba. Lokacin da ya tafi Masar tare da matarsa, sai ya ce ma Fir'auna ‘yar uwar shi ce. Ka gane? Kuma bayan haka nan lokacin da mutanensa na bauta ma gumaka, sun tafi idi, sai ya ce abin nan, inni saqim, ni mai rashin lafiya ne, har ina bi kenan abin da kuke. Ai kaga ya sare abin nan, ya ce ga wanda yayi, alhali ba shi ba gunkin yayi ba. Ka gane? Eh. Mahaifinsa ne. Qur'ani ya ce ga abin nan ubansa, sannan ka ce ba haka ba.
An ce wurin ana iya kiran wan baban mutum ko ƙane uba a matsayin uba.
Eh.
To shine.
Eh. Bai yiwa dan annabi ya zan kahiri. Bai yiwa kenan babansa ya abin nan. Kyauta ce sai Allah wanda Allah ya ba.
Kuma akwai ya karama kalla a nan. A ce mutum dan ya kira babansa ya kira shi ya ƙi yarda sai suna tare da shi.
Eh. Eh.
To amma shi Ibrahim ai da abin ya kai iyaka sai ya gudu ya ba shi.
Eh, haka, a'a, shi ya kore shi ai.
Ai yanzu ma ana kore yaran ne.
Haka ne, to wanda an ka kore shi ya tafi ba shi kenan ba, shi baban shi yayi hasara. To ci gaba. Wa habna lahu ishaqa.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
An yi maganar abin nan cikin suratul Isra'i. An ce abin nan mutane abin nan bani Isra'ila da ke ganin su abin nan jikokin Ishaq ne, an ka ce duk abin nan zuriyatu ma hamalna ma Nuhin. Ashe kenan duk mutane jikokin Nuhu ne, da kafirin da waɗanda ba kafirai ba. Ashe kenan kowane mutum ana mai hukunci shi kaɗai. Yana yiwa wato abin nan gado ya amfani mutum tun yana yaro a yi mai tarbiyya da haka, amma kuma sai Allah ya yarda. Wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub, wato bayan da ya rabu da mutanensa shi Ibrahim, mun ka bashi wato da Ishaq har da jika Yaqub Ibnu, wato Ibnu Ishaq. Kullan min kuma hadaina, kowane su mun shirya da shi li shari'a ga shari'a allazi utiyahu Ibrahim, wanda yake wa shari'ar da an ka ba Ibrahim. Fa innahuma muqtadiyan bihi, su wato abin Ishaq da Yaqub duk suna koyi da Ibrahim. Wa Nuhan hadaina min qabl, kuma Nuhu mun shiryar da shi gabanin Ibrahim. Wa min zuriyati, akwai daga zuriyar Nuhu ko zuriyar Ibrahim Dawud wa Sulaiman ibnuhu wa Ayyub, sannan da Ayyub. Wa huwa ibni Amus, shi Ayyub dan Amus ne, ibni Razih, ibni Is, ibni Ishaq, ibni Ibrahim. Wa Zulkifli, kuma daga cikin zuriyar shi akwai Zulkifli ibni Ayyub. Wa Yusuf, ko akwai Yusuf ibni Yaqub.
Wa Musa, sannan akwai Musa da Harun ibna Imran, ya'ya biyu na Imran ne, abin nan ya Hasir ibn Lawaya ibn Yaqub, Yashar ibn Lawaya ibn Yaqub. Wa Harun akbaru ko akbar min Musa bi sanatin. Harun shine ya girme Musa da shekara guda, amma kun ga an ɗauka Musa akan. Wa kadhalika, ai kama da zainam, kamar yadda mun ka saka musu, najzil muslimin, ke saka masu kyautatawa, masu yin komi don Allah. Wa nushrifu, mu ɗaukaka su bi anwa'il karamati, da nau'ukan karamomi girmamawa. Kun gane? Wa Zakariya.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Kuma daga cikin ‘ya'yansa dai, ‘ya'yan Ibrahim, wa Zakariya wa Yahaya, da Zakariya da Yahaya ɗan Zakariya, haka nan Isa ibn Maryam, yufidu anna zuriya ta tanawalu auladal binti. Kun gane ko? In an ce zuriyan mutum, to ko ‘ya'yansa mata duk cikin zuriyar shi ne. To ina ne? Wa Ilyas, haka nan da Ilyas, wato abin nan, wato ibn Yasin, wato Fanhas ibn Imran ibn Aizar ibn Harun ibn Imran, shi Ilyas. Kullum minhum, dukan su min salihin, suna cikin mutanen ƙwarai, annabawa. Wa Isma'il.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
To wa Isma'il ibn Ibrahim, sannan kuma da Isma'il ɗan Ibrahim, sannan da Yasa, wato shi kuma shi Yasa, abin nan, huwa ibn Hadub ibn al-Ajus, suna kakashi ce. Sannan Yunus ibn Matta, ita ma Matta mace ce, hiya ummuhu. Wa Lut ibn Haran, sannan da Lut dan Haran, akhi Ibrahim, wato kenan Ibrahim baffan Lut ne. Wa kullum minhum, dukansu faddalna alal an, dukansu mun fifita su akan abin nan duniya, abin nubuwati da annabci ko kuma zamanin su, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam an fifita shi akan su ko da yake dan su ne. Zakara huna 18 nabiyin, ya ambaci annabi 18 ko min gairi tartibi, amma bai ambaci tsarin su na zakkuwa ga duniya ba. Kun gane ko? La bi hasbi zamani, ba ambace su lokacin zakkuwa su ga duniya ba, wala bi hasbi fadli, kun ba wajen ɗaukaka su an ka ambata ba. Walakin huna latifatun, akwai wata mas'ala mai wuya fahimta. Aujabat tartib, wadda yake ita ta wajabtar da a tsara su haka. Wa hiya anna Allah khassa kulla ta'ifatin min al-anbiya'i bi naw'in min al-karama. Allah ya keɓance kowane nau'i na annabawa da wata daraja da ya ba su, wal fadl daraja. Fa zakara awwalan Nuhan, ya ambaci Nuhu da Ibrahim da Ishaq da Yaqub, li'annahum usulul anbiya'i, domin annabawa duk sun koma gare su, waɗanda baya gare su. Wa ilaihim yarji'u hasabuhum jami'an, duka darajar su ta haihuwa zuwa ga Ibrahim, zuwa ga waɗannan za ta koma. Summa innal maratib al mutabara, sannan kuma darajoji, sauran darajoji waɗanda ba na haihuwa ba, waɗanda ake kula da su ba da nubuwati, bayan annabci, al mulku, iko, wal qudrar, da ikon yin wani abu, wasu sultan, da samun ƙarhi akan wani. Wa qad atallahu Dawud wa Sulaiman, Allah ya ba da wannan ga Dawud da Sulaiman, min zalika, ya ba shi hazan babban, ya ba su babban rabo, hazan wafira, wato rabo wanda yake mai yawa. Wa min al maratib, kun gane ko? Don haka kenan ka taho da su. Wa min al maratib, kuma akwai daga cikin darajoji, as-sabru, hankuri, inda nuzul bala'in, musiba ta sauka ga mutum, shi hankuri, shi ma wata daraja ce. Wal mihan, ko musiba ta same shi, wa shada, da tsanance tsanance. Wa qad khassa Allahu biha Ayyub, don haka an ka taho da shi, shi kuma. Thumma ala hatayn al martabatayn, wato ga wannan dai darajoji biyu, min man jama'a bainahuma, akwai wanda ya tara kenan waɗannan darajoji biyu, wa huwa Yusuf. Kun ga ya samu abin hankuri da ɗaukar wahala, sannan kuma da iko. Fa innahu sabara alal bala, ya ɗauka, ya yi hankuri ga musiba a cikin kurkuku, cikin rijiya, da bauta. To washe da ko da tsanani, hatta atahu Allahu mulka Misr, har Allah ya bashi mulkin Masar, ma annubuwati, kuma tare da annabci.
Summa min al-maratibi al-mu'tabara, kuma akwai darajoji waɗanda ake kula da su fi fadal anbiya, ga daraja annabawa, kasaratul mu'jizati, yawan mu'jizoji. Mu'jiza shine abin da za a ba, ayar da za a ba annabi don ta nuna shi annabi ne. Wa kasaratul barahin, da yawan hujjoji. Wa qad khassallahu Musa wa Harun min zalika bil hazzil wafir. Allah ya ba Musa da abin Harun, don haka kenan an ka ambace su. Wa min al maratib al mutabara, kuma akwai daga darajoji waɗanda ake kula da su, az-zuhudu fi dunya, gudun duniya. Wa qad hasallahu bidhalika Zakariya wa Yahya wa Isa. Kun ga don haka an ka tara su wuri guda su kuma da Ilyas. Thumma zakara Allah ba'da haula, sannan Allah ya ambata bayan waɗannan man lan yabqa lahu atba'u, wanda yake baya da wasu mabiya, wala shari'a, bai da wata shari'a wanda ya bari. Wa hum Isma'il wa Yasa wa Lut. Kun ga babu wata shari'a, annabawa ne amma ba ba su wani littafi ba. Don haka wato bayan su mutanen su nan da suka karkace.
Isma'ila ba da kayan baban shi ke aiki ba.
Eh, to abin nan ko abin, amma duk da haka annabi ne. Ashe kaga kenan abin nan bai taho da wani littafi ya bar ma ƴaƴansa ba. Manzo ne. Eh, manzo ne ƙarƙashin wallahu alam. To wa min abaihim.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
To waɗannan annabawa da an ka ambata 18, ya ce wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanin, daga ubanninsu da ƴaƴan da sun ka haifa da ƴan uwansu, ishtabainahum, mun ka zaɓe su. Wato kenan cikin ƙabilunsu waɗannan hito gare su ko waɗanda sun ka hito daga gare su ko sauran abokan haihuwarsu, daga nan mun ka zaɓo su, washtabaina, mun ka zaɓe su, iftarnahu wa hadaina, mun ka shiryar da su ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wadda amma daidaiciyar addini na ƙwarai, alladhi huɗu ilayhi, wanda an ka shiryar da su zuwa gare shi, wa shari'ati allati amalu biha, da shari'a wadda sun kai aiki da ita. Don haka an ka fifita su akan sauran dangin su. Zalika hudallah.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Wa zalika hudallahi, wannan shine shirya Allah, wato sai wanda ya ga dama. Wato yana yi wa mutum ya gada amma Allah bai nufi ya bashi ba. Allah ya tsare mu. Ya hadi bihi man sha Allah na shiryarwa ga yana shiryarwa ga wanda ya so, ga wanda abin da min ibadihi, daga bayansa. Walau asharaku, da an kaddara waɗannan manyan annabawa da an kaddara sun yi shirki, la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da sun kazan suna aikatawa da duk ya ɓaci. Ashe kenan wannan ya nuna kenan ba su taɓa yin shirki ba. Kun gane, idan mutum ya yi shirki, komi yawan ibadar da ya yi, in ya yi shirki guda duk wancan aikin ya zube, sai ya fara gini daga yau kamar wanda ya yi musulunta.
Buɗe mai sabon fayil.
Eh, sabon fa'il za a yi. In ya yi hajji sai ya koma. Allah tsare mu.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Ulaika alladhina atainahum alkitab, waɗannan su ne mun ka ba littafi, wato kenan mun ka ba su littafai, wal hukum kuma mun ka ba su shari'a wadda suke bi, wannan buwata mun ka ba su annabci wanda sun ka ɗaukaka akan sauran mutane. Fa in yakfur biha haula, in ya zan mutanen Makka waɗannan dangin ka ya Muhammadu, in sun ka kafirta da waɗancan abubuwa da tauhidin nan, faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafir, to mun wakkalta gare su ga wannan shari'ar wasu mutane laysu biha bikafir, wanda yake ba kafir ba, za su kafirta da shari'ar ba. Humul muhajiruna wal ansar. Wato in har mutanen ka sun ka imani da abin da su Ibrahim sun ka yi, to Sai mu ƙyale su, mu sa wasu mutane su yi imani. Domin kun ga abin da muhajirun da ansar ba sharadi ne sai sun zan Qurayshawa dai ba. Kun gane ko? Ansar mutanen Madina ne, kun ga ko zumunta babu. Sun kazan su ne manyan duniya.
Mutane mutane
Eh? Eh, haka ne.
Wai na yanzu bai matsayin.
Ko na yanzu din ba don mun bari ba har tura ya ɗauko, Allah ya ɗauko kahirai tura aza akan mu.
Mun bari.
To Allah abin nan, Allah ya sa mu mun bari, in mun bari kamin a jima saka iske mu sama.
Wai tambayar shi aka mun bari ne sannan turawa suka zo.
Eh. Ai an bari mana. Inda ba bari ba su iya zakuwa.
Mun ɗauki nauyin kakanninmu kenan.
Eh?
Mun ɗauki nauyin kakanninmu kenan.
A'a, kowa da abin nan, ka komo ga hanya don ka koma kamar kakanka na farko. Ko diba yadda Shehu ya to iske mutane. Ya kire su zuwa ga addini sun karɓa nan da sai sun kaza sama. Waɗannan yana yiwa bature ya to ya mallake su? Ba zai yiwu ba.
Barin karantarwar da Shehu ya yi.
Shi ya kawo turawa. Amin. Eh? Eh. Eh. Ah, to me ya shirki ba ridda ba? Kai ma ba kauye ne. Allah ya tsare mu.
A saurara a ci gaba malam.
Ulaika alladhina hadallah.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكر للعالمين.
To, ulaika alladhina hadallah, waɗancan da annabawan nan su ne waɗanda Allah ya shirya, ko waɗanda an ka ce za a kawo in waɗannan sun ka ƙi karɓa, in Quraisha sun ka ƙi karɓa, su ne waɗanda Allah ya abin, ko kuma waɗancan annabawa, don an ce fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da shiryar su. Ya isa ka da iktadi wa qafan muwasala. Qul ko liman arsaltu bi liman ursilta ilaihim ya Muhammad, ka ce ga waɗanda an ka aike ka zuwa gare su, ka ce musu mi la as'alukum alaihi ajran, wannan wa'azin da nake yi muku da niyyar neman ku zan mutanen kirki, ban neman ku bani wani ijara, wato kyauta nake yi muku shi don Allah, Allah ya umarce ni. In huwa, wato shi Qur'ani da nake muku gargaɗi da shi bai zama ba illa zikira, face wa'azi ne lil alamin, ga talikan duniya duka, al insu wal jinni. Saboda haka in kun yarda da shi yanzu sai ku ɗaukaka, sauran duniya su bi ku. In kun kaki to ba ku ɗayan ka kawo mashi ba, duk wanda ya karɓe shi shine zai ɗaukaka. To ci gaba. To
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
To lokacin da ya ambaci ƙasar Ibrahim tare da mutanen Salimu shabahata habi kisatin Nabi, domin ta yi kama da ƙasar Annabi, domin Ibrahim ya iske mutanensa masu bauta ma gumaka, ta yi kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iske mutanensa na bauta ma gumaka ma qaumihi fi Makkata. Don haka istatar al-kalam min Ibrahim ila dhikr al-anbiya'i qablahu, da ya ambaci Ibrahim sai ya ambaci annabawa waɗanda abin nan Wato qabla huwa ba'da, gabaninsa da bayansa, don Nuhu gabaninsa ne, sannan bayansa ga su Isma'il da anka ambata. Wa ba lil alaqati allati tuqaddimu taqaddama sharhuha, don wato abin da ya hada su, wato wanda yake bayanin su ya gabata. Wa umira annabi bil iktida'i bin, kuma an ka umarci annabi da yin koyi da su. Wato wannan kuma nabbaha bima qala, ko wato ya falkar ga abin da ya ce, aw sai ya qulu, ko zai ce ma qala aw sai ya qulu ba'du atba'i tilka rusul, yana yiwa wato ga abin da wasu waɗancan annabawa da sun kato sun kai gargaɗi, ba mutanen sun yi musu maganganu ba, to kamar yadda an kai musu maganganu annabi shi ma za a yi mai haka nan. Almawjudun na wannan lokaci waqata nuzuli hadhihi sura, wato kenan mutanensa, hasadan don hasada li sahibi hadhihi da'awa, kamar yadda an kawa waɗancan annabawa shi ma shina yiwuwa lokacin saukar wannan sura annabi a yi mai haka nan. Kun gane ko? Ad-da'watul akhira, ga wannan kira wanda yake na ƙarshe, liyasuddun nasu anhu, ko wato mutane su dora abin nan ƙoƙarin karkatar da mutane daga barin sa, wa an da'awati, kace kar ku saurare shi. Wa humul yahudu, wannan za su yi wannan akwai Yahudawa. Wa huwa min al-akhbari bil ghaib, kuma wannan ba da labarin kissar Ibrahim da annabawan da na gabata yana cikin ba da labari da gaibi, don annabi sallallahu alaihi wasallama bai san yadda wannan abu dogon zamani, amma Allah ya faɗa masa. Wannan ya nuna kenan annabi ne, li'anna surata Makkiyya. Wa in waqal ikhbar bi lafz al mali isharatun li tahqiqi qu'i dhalika. Kun gani an ce yayi kaza yayi kaza, sannan kuma abin bai wada zakuwa gare shi ba, don a tabbatar da abin zai auku. Fa qala ta'ala wa ma qadarullahu qadarihi. Su yahudu waɗanda suke kiyayya da annabi a wannan lokaci ba su ƙaddara Ubangiji yadda ya kamata a bashi a girmama shi ba, ai ma azzamuhu haqqa ta'zimihi, wato ba su girmama shi yadda ya kamata a girmama shi ba, aw ma arafuhu haqqa ma'rifati, ko ba san shi yadda ya kamata a san shi ba. Id qalu, domin sun ce hina sayaquluna lin nabi, lokacin da za su ce ma annabi, inda ma yad'uhum ila al-islam, lokacin da ya kire su zuwa ga musulunci, addinin alladhi yusaddiqu dina abahum, wato addini wanda ya gaskatar da addinin ubanninsu, wal qur'an al munazzal alladhi yusaddiqu al kutub al munazzala, kuma da qur'ani wanda an ka saukar wanda ke gaskatar da qur'an abin nan littafan da an ka saukar gabanin sa, wanda yake sun yayi daidai da Taurata da Injil. Sai suka ce ma anzalallahu ala bashar min shay. To su waɗanda na ce ma annabi wato Allah bai saukar da komi ga kowa ba, ashe ba su girmama Allah kamar yadda ya kamata su girmama ba. Suna takamar su jikokin annabawa ne ko? Sannan bayan haka nan a taho da annabi wanda ya taho da littafin da ya shi wancan, sannan su ce abin nan Allah bai saukar da komi ba. Sun yarda kenan. Kun gane ko? Ma anzalallahu ala bashar min sha, Allah bai saukar da komi ba ga wani mutum. Fa ankaru bi zalika nubuwatal anbiya, sun kai musun kenan annabawa duk kulluhun duk yarsu kamar sun yarda kenan duk annabawan da anka ambata ba gaskiya ba. Wal kutubul munazzala, duk littafan da anka sauka sun kace ba daidai ba kullaha. Wa ankaru kullama kanu alai, kuma duk abin da suke akan sa su Yahuda minan ni'imati sun kai musun sa hasadan don hasada. Wurin hasada har mutum ya halaka kansa bai sani ba. Allah ya sila minhum shay'un ila ghairihim, wato don wato ni'imar da suke ta cewa suna abin nan shugabanci na addini kada ya sadu zuwa ga wani. Shi yasa qala ta'ala, sai Allah ya ce qul ya Muhammad li haula, ka ce mu waɗannan idan qabalta, in ka fuskance su ba'du bayan haka nan, sai ka ce man adalla kitabil ladhi ja'a bi Musa, da kun ka ce Allah bai saukar da komi ga kowa ba, to wane ne ya saukar da littafin da Allah ya saukar abin nan ga Musa, wanda an ka saukar ga Musa, alhali shi littafin nuran yana haske wa hudan da shirya linnasu ga mutane. Taj'alunahu qaratisa, kuna sanya shi abin nan takardu, taktubunahu, kuna rubuta shi fi da fatira muqatta, cikin takardu waɗanda yake yanke yanke, tubduna, wato su Taurata da Injil, wato ba su yarda su rubuta su kowa ya samu ayi karatu don mutane su yi tabin su, sai a rubuta ga takarda a nan naɗe ga abin nan a rataye Kamar laya.
Kamar laya.
Don haka wato Injil lokacin da an ka tawo ana faɗa da Isa alaihi salam, sai sun ka yi maza sun ka kwakwashe sun ka tai sun ka ƙone. Eh? Gaba ɗai babu. Sai abin da abin nan sahabban shi na ƙwarai rabbani abin nan hawa Hawari ba rabbani hawari, wato su sun abin da sun ka tuna sun ka rubuta, ai shine yake cewa Injili, amma wancan na ƙwarai babu shi. Tubduna ko wato wanda yake kuna abin nan kuna bayyana yan kaɗan, wato huna kafiran, kuna ɓoye mai yawa min hada gare su don kada a yi ilimi, wato abin nan kowa ya samu daraja. Mimma fiha kanati hadhihi risala, kamar wato sifar wannan manzanci na annabi, kun ga ba su al-akhira na ƙarshe ba su bayyana wanda a musulunci wa sahibaha Muhammad, kun ba su duk abin da ya shafi annabi suna son kada a gani. Wa ullimtu ma lam ta'lamu, an ka sanar da ku ayyuhal hussab, ya ku masu hasada Yahudawa, fil kitabil akhir, cikin littafin nan na ƙarshe Qur'ani, an ka karantar da ku ma lam ta'lamu, abin da ba ku sani cikin littafin ku ba, antum wala abakum, ku ba ku sani ba, haka nan ubannin ku ba ku sani ba, min al kutubil munazzala, daga littafai waɗanda an ka saukar qablahu gabanin sa na Taurat wa gairiha, bi bayani maltabasa alaikum, wato Qur'ani ya zo muku da bayanin abin da ya kawo muku rikici wa talaftum kun ka saba gare shi, ya bayyana muku wanda yake ga littafan ku ba ku same shi ba. Kun gane ko wane ne ya saukar da littafin? Yana yiwa su ki amsa, su ki karbawa. Qulillah, ka ce to Allah ne ya saukar da shi. Anzalahu Allah, Allah ya saukar da shi, illam yaqulu, in su ba su wada ba faɗa musu, illa jawaba gairu, domin ba wani jawabi sai shi. Summa zarhum fi khawlin yalabu, ya ce Allah ya saukar min da wannan littafi, sannan ka ƙyale su cikin batar su, wato abin cikin abin yal'abu, su yi ta wasa, haulu tabki, wato kamar cikin ruwa su yi ta abin lalata su. Kun gane? To ci gaba.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Lam yaqulu illa jawaba gairu. Ma azamu haqqa azmatihi. To.
Allah ya ta dalilin wannan magana
Eh.
Da wancan littafi sun kwashe sun ƙone.
Eh.
Ba wanda aka saukar dalilin wannan magana ba shi iyaka da
Eh, wato akwai ‘yan wasu, akwai abubuwan da yake Allah ya nufi tsare su, kamar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Isa ya ce in ya taho a bishi.
cikin wannan Bible.
Eh, cikin Bible ɗin. Ka gane? To, kuma cikin abin akwai ya ce Yahudawa waɗanda aka gaba gare shi in ba su taho sun kazan ribon ba, in ba su bi shi ba, aikin da suke aikin banza ne. Ka gane? Don duk yadda an ka yi, duk yadda an ka ɓoye gaskiya sai Allah ya bayyana ta. To, sun mata qaddama bil kalami fi tahqiqi inzali hadha kitab, an yanzu nan gaba za a bayyana muna tabbatar da cewa Qur'ani saukakke ne daga Allah. Ci gaba. Wa hadha kitabun. To ya ce abin nan, wato kenan inzal hadha alkitab ay alquran wa ba'd sifati, sannan sashen sifofin sa shi annabi koko shi Qur'ani. Fa qala, ya ce wa hadha kitabun anzalna, wannan littafi Qur'anin nan wani littafi ne, wato an ka ambace shi na kira, wato wannan wani littafi ne anzalna, mun saukar da shi, mubarak, wanda yake mai albarka, abin da albarka wanda yake kowa na samun amfani gare shi. Musaddiqul ladhi bayna yadayhi, wanda mai gaskatar da abin da aka gaba gare shi, qabla hu min al-kutub, ya gaskatar da littafan sama waɗanda an ka saukar gaba gare shi. Walitun zira Ummul qura, kuma an ka ce ma annabi an saukan ma shi don ka yi gargaɗi ga uwar garuruwa. Ummul qura wato ƙauye ne, ƙauyuka, domin sauran abin a wannan lokaci duk duniya ta zan ƙauyuka don babu ilimi, sai garin da adda ilimi shi a Madina. Wato ka yi gargaɗi ga uwar ƙauyuka don a mai da ƙasa abin nan, a mai da ƙasa wadda a jahila ta koma kenan mai ilimi. Wa man haula da wanda duk a gehenta, gehen Makka. Kun ga kenan Makka ita ce tsakar duniya, saura duk gehenta ne. Wasa'irin nasi, wato da sauran mutane. Fa in zaru ahli Makka aslun, wato yin gargaɗi ga mutanen Makka shine asali. Mustabtu'un li inzari ahli al wanda yake ko mustadba'un, wanda yake shi ake bi ga gargaɗin sauran mutanen ƙasa kafatan gaba ɗaya.
Wallazina yu'minuna bil akhirati, waɗanda suke imani da ranar lahira, yu'minuna bi, duk wanda Allah ya ba imani da lahira to yaga wannan littafi yana imani da shi. Wa hum ala salatihim yuhafizun, kuma duk wanda ya imani da lahira to masu tsarewa ne ga sallolinsu. Khawfan min iqabi hal, wato domin tsoron azabar lahira sai su tsare sallah. Thumma nafa Allah ta'ala an yakuna al-Qur'anu mukhtalaqan bi ibtira'i min inda ahad min an-nas. Ga wannan aya da attafe tana nuna war ba shi yiwa Qur'ani shi zan wani mutum ya kaka shi ya taho da shi. To ci gaba mu ji.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
To wannan aya ta tabbatar da Qur'ani daga Allah ne. Wa ma azlamu, wane ne shi zalunci, mimman iftara ala Allah kadiba, wato mutum ya kaka ƙarya ya ce Allah ya bashi wani abu bisa ga ƙarya. Wane ne shi zalunci cikin duniya? Sai dai a yi kama da shi. Kun gane kun? Alhali lam yuna ba bashi wani annabci ba. Aw qala uhi ilay, ko ya ce ai an yi min wahayi, walam yuha ilay shay'un, alhali ba yau mai wahayin komi ba. Fa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma ma'rifatihi li hadha la yumkinu an yadda iya nubuwa. Tunda annabi ya san haka bai yiwa wato shi da annabci ba bisa gaskiya ba. Wala yaqulu innahu uhi ilay, bai yiwa ya ce shi an yi mai wahayi, walam yuha ilay shay'un, alhali ba aiko komi gare shi ba. Bal ayatu nuzulil qur'ani lahu yusaddiqu da'awahu. Ayat saukar qur'ani gare shi, bai taba zuwa makaranta ba, ya taho da littafin da mai ilimi bai iya kawo kamar shi, ya nuna gaskiyar wato da'awar da ya shi annabi ne, wannan qur'ani daga Allah ne. Kun gane ko? Sun mahaddada man yuridu an yadda iya istita'ata sun kitabin. Sannan duk wanda ke cewa yana iya yin wani littafi, yana samu wani abu daga Allah bisa ga ƙarya wanda ya kama da Qur'ani, wato ya abin nan yubtilu bihi da'awata Muhammadin, don shi bata da'awar annabi an ka tsoratar da shi da abin da attafe. Sannan ya ce wala ahada mimman qala sa'un zulmi muslimi anzal, kuma babu wani wanda ya zalunci ko abin da bisa ga wanda ya ce ni ma zan saukar da kamar abin da Allah ya saukar. Wa humul mustazi'una, su ne masu izgili. Qalu law nasha'u la qulna mithla hadha, da muna so da mu faɗi abin da Qur'ani kamar irin wanda Muhammad ya zo da shi. Wane ne shi su zalunci? Walau tara, da ka gani kai mai saurare ko ya Muhammad, iz zalamu, lokacin da sun kai zalunci su waɗanda an ka ambata ko iz zalimuna mawqufuna ko iz zalimuna, lokacin da azzalumai almazkur ko almazkuruna waɗanda an ka ambata, min man yaftari ala Allah alkadhib, ga wanda ka kaka ƙarya ga Allah, aw yadda yi annahu yunzalu misla ma yunzilu misla ma anzala Allah, zai saukar kamar da abin da Allah ya saukar, istiza'an don izgili, wali yubtilu bi zalika alhaq, kuma don su bata gaskiya. Wato da ka gansu irin waɗannan mutane, da ka gansu lokacin da suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu ba su du aidiyansu, alhali a lokacin nan mala'iku sun buɗe hannayen suna cewa ku hito, bil darbi da duka, wa ta'azibi da azauta, ya qul lahum ta'ani, sannan kuma mala'iku yaquluna lahum ta'ani, wa mala'iku na ce musu da tsanani tsanani, akhriju anfusahum, ku hidda kanu ku ilaina zuwa gare mu, linaqbala hadun mu karɓe su. Al yawma tuzawna azab lahu, yau ana yi muku, ana saka muku da azaba ta walakanci, bima kuntum taqul, don abin da kun kazan kuna cewa alallahi Allah ga alhaqi wanda ba gaskiya ba, ai bi da'awar nubuwati, da kiran ku annabawa ne, wal iha ko an aiko muku wani abu kaza bisa ƙarya, wa bil istihza'i, kuma da izgili, li ibtali haqqi, don bata gaskiya, ku fito. Wa kuntum an ayati tatakabbarun, kun zan kuna girman kai kuma da ayoyin Ubangiji, tatakabbaruna anil imani biha. Wa jawabu law ra'aita la ra'aita amran fadi'an, da kaga lokacin da suke mutuwa masu irin wannan hali, Da kaga al'amari mai muni. Duk wanda ke cewa an sauko mai wani abu bisa ga ƙarya, lokacin da mutuwa ta zo gare shi haka yake ta kuwa sai an rufe.
Allah kare mu.
Mun ga abin nan shehunan abin nan Tijaniya da suke ta kuwa. Eh, ka in za su mutuwa ta zo gare su. To haka ne duk wanda ke ƙarya yana cewa an sauko mai kamar yadda an ka sauko mu annabi, radda mutuwa ta zo gare shi haka ne. Amma wanda an mutumin kirki, in mutuwa ta zo gare shi ana yi sannu sannu, ana tambayar shi yaya kaje, ce alhamdulillah da sauƙi, ana ɗiba kaɗan kaɗan har ya yi ban kwana da mutane.
Kamar shi mugu ran.
Ran nan lokaci ake hito ake ce maran. Eh. Wane? Ba su du aidihim. Eh, wato akwai alif. Eh? Wa ma azlam man iftara. La ahada, eh. La ahada azlam. To ci gaba.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نري معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
To lokacin da sun ka mutu, su masu wannan da'awa na cewa suna abin nan Allah na sauko musu da abubuwa. To in sun mutu, wala sai Allah ya ce musu wala qad ji'tumuna furada, to kun zo mana kowa yana shi kadai, mun faridi ne, kowa yana shi kadai, an ahli babu iyali wal mal, babu dukiya wal waladi, babu ya ba da ƙaryar da kuke don ku tare mutane ba ne. To gashi kun mutu ba kowa tare da ku. Kama khalaqnakum awwal marra, kamar yadda muka halitta ku tun farkon halitta, min khurujikum min butun ummatikum, na hitarku daga cikan nan uwayenku, ku fatan ba takalma, uratan tsiraitattu, gurlan ba kaciya ma. Ba'asukum, wato tayar da ku, wa khurujikum da hitowarku, min al-qubur da qabruka, mithlu khurujikum, kamar hitarku ne, min butun ummahatikum, da an ka tayar da ku kun ka hito daga ƙasa, kamar yadda kun ka hito ne daga cikan nan uwayenku, abin nan tsirara. Ko wal ba'su i'adatu, wato in an ce ba'as, wato mai da mutane bayan sun mutu. Walaysa ibtida khalqin min jadidin, ba yana nuhin halitta wasu mutane ne daban ba, waɗannan ne dai da nan mutu su ne ake koma tayarwa. Wata rakatu ma khawwalnakum, kuma wato abin nan yau kun zo muna ba komai tare da ku, kun bar abin da ni'imar da mun ka baku, ai a tsaina ku abin da mun ka baku na dukiyoyi, kun baro shi can lahira duniya. Wara a zuhurikum, baya ga bayan ku can abin da fi duniya, bi gairi ikhtiyarikum, ba da zaɓin ku ba, duk abin da aka kun ka mallaka kun baro shi can. Wa yuqalu lahum tawbin, sannan a ce musu ma nara ma kun shufa'akum, to ba mu ga masu taimakon ku ba, babu wasu masu ceton ku don kun ba ku da imani ba. Alladhina za'amtum, wadanda kun kari cewa wato kun ka bar Allah kuna cewa su za su taimake ku, ba mu gansu ba. Da kun ka ce a nan fi kun shuraka, su ne masu abukan tarewa da Allah, to ba mu gansu ba yanzu. Da qad taqada bainakum, zumuntar da a tsakaninku da su ta yanke. Kun gane ko? Ai tashar jam'ukum, taron ku ya wace. Wa dalla ankum ma kuntum tazumun, duk abin da kun kazan kuna riyawa na cewa za su cece ku a duniya ko lahira za su cece ku, to wannan duka ya bace muku. Kamar ba aljihun abin nan waɗanda sun Tijani zai ta zuwa aljihu, shi ma bai san inda aljihun shi yake ba.
Ko suna da riguna?
A ba can ka yana da riga ba, har yana sa mutane cikin aljihunsa. Wannan duka ƙoƙarin a ɗauke mutane ne daga annabi. Allah sauƙaƙe. Domin inda aka ɗauke mutane daga annabi shikenan an abin nan. An addini ya tafi. To ci gaba.
إن الله فالق الحب والنوى ذلكم الله فأنى تؤفكون.
To wala ma taqaddama al-kalamu ala taqriri tauhidi, wato mun yi magana bisa ga tabbatar da tauhidin Ubangiji, wannan wata tabbatar da annabcin annabi. Aradafahu bi zikri dalaili ala kamali qudrati. Nan yanzu abin da za a ambata, wato za a faɗi hujjoji na cewa Allah na da ikon komi, kuma yana da ilimin komi, haka nan yana da hikima. Tambihan ala anna al-maqsud al-azam, wato abin da ake nuhi da wanda ya girma, ma'rifatullahi, mutum ya san Allah allazi yastahiqu an ya'budahu, wato mutum ya san Allah shi ya cancanta ya bauta masa wa da shi kadai. Fa qala, ya ce inna Allah faliqul habbi wan nawa, Allah shine mai tsagewar ƙwaya ta hito daga tsiri. Wannawa haka nan abin kun san nawa, wato wannan mai ƙarfi na cikin dabino, ƙwayar dabino. Ku diba in an shuka ta yadda take tsagewa abin nan ice hito ciki. Anin nakhali yukhrijul hayya min al-mayyit, Allah na fidda mai rai daga mamaci, kamar yadda yake hidda mutum ko kai hidda tsuntsu min nufat daga mani wanda abin nan ko taba kai sai ka wanke hannu, wal bailata ko tsuntsu daga kwai. Kun gane ko? Wa mukhrijul mayyit, ko mai hidda mamaci kamar yadda yake hidda mani kenan daga mai rai, ko hidda kwai daga kaza, min lahayyi daga mai rai. Zalikumullahu, wato wannan kuma wannan halitta shi hidda mai rai daga mamaci ko ya hidda mamaci daga mai rai, shine Allah wanda ya kamata ku bauta ma. Fa na tufa kuntu, yaya ake karkatar da ku? Wa kaifa tusrafuna, yaya ake karkatar da ku anil imani, daga bari imani, ma qiyamil burhan, bayan hujja ta bayyana. To ci gaba.
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
Faliqul isba, Allah kuma shine mai abin nan keta abin nan safiya ta bayyana, ana cikin duhu ya keta safiya, ai shaqo umu da subhi, mai tsagawar abin nan shishiken abin nan safiya. Wa huwa awwal ma yabdu min nurin nahari, shine farkon abin da zai fara bayyana na hasken rana, an zulmatil layli, wato daga cikin duhun dare. Waje alal laila sakanan, kuma Allah ya sanya dare wurin natsuwa ko lokacin natsuwa, taskunu fihi al-khalqu min at-ta'ab, wato bayan mutane sun yi wahala, in dare ya su natsu su yi bacci su huta. Wa shamsu wal qamar, kuma Allah ya sanya wata, ya sanya rana da wata husbanan, wato da su ake iya gane lokuta. Kun ga su gashi muna ta azumi, muna abin nan, wace ga lokaci ya zo, lokacin kaza ya zo, shi ne husbana lil awqati, ga lokuta. Aw al ba'i makhluq ko mahzufa, wa huwa halun muqaddar, ay yajriyani bi husbanin, da rana da wata suna gudana da abin nan lissafi. Komi yanzu kun gani ga agogo, in an ce karhe kaza rana ke hitowa, da wannan lokaci ya in ka gani sai ka ga. Kama fi ayatul Rahman, kamar yadda yake cikin surar ayatul Rahman. Zalikal mazkur, wannan abu da an ka ambata fa na ikon Allah da qadirul aziz, shi ne kaddara wanda amma buwayi ga mulkin sa, al masani bi khalqi, ga halittar shi. Wa huwa alladhi
وهو الذي جعل لكم النجوم
litatadu
لتهتدوا به في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Wa huwa alladhi ja'alakum an-nujuma, kuma Allah shine ya sanya muku taurari, litatadu biha, don ku shiryu da su, fi zulmatil bari wal bahri, lokacin da kuke tafiya cikin dufan ƙasa da teku, fil asfar, lokacin tafiyoyi. Qad fassalna al-ayatu, mun bayyana ayoyi daki daki, wato waɗanda ke nuni ga ikon mu, inji Ubangiji, liqaumin ya'lamu, amma ga mutane waɗanda yake suna hankali, suna abin suna iya kula su gane, banda wawaye. To, eh? Liqaumin ya'lamun, ya'lamuna, yatadabbarun. To ci gaba. Wa huwa alladhi ansha'akum.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
To wa huwa alladhi, kuma Allah dai shine wannan ansha'akum, wanda ya kaka halittar ku, Min nafsin wahida, daga rai guda, hiya Adam. Duk ku diba ga launi daban-daban, hali daban-daban, komai daban-daban, amma daga asali guda. Wa mustaqarru minku, daga ciki akwai wanda yake an ake tabbatarwa fi rahim, cikin mahaifa, wato kamin a haife shi. Wa musauda, da wanda ake ajewa minku, daga gare ku, fi sulbi, cikin tsatson uba. Wa sifatan lil maf'ul. Kun gane? Qad fassalna al-ayati, Allah ya ce mun bayyana ayoyi daki daki, liqaumin yafqahun, ga mutane waɗanda yake suna fahimta, ai suna fahimta ma yuqalu, abin da ake faɗa musu.